بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأسعد النبيين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana yau 18 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 4, 2021, kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirinmu. Muna cikin Suratu Hud. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 109. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya mana albarka. Muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuranmu. Kamun mu ci gaba, jiya akwai wato tuntuɓen harshe da na yi dangane da fassara "iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafiran". Maimakon in ce idan ta gansu wutan, sai na ce in suka ganta. Don haka sai a gyara wannan. Wutan ne in ta gansu. Yawwa, Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kurakuranmu, inda muka dace ba mu lada. Na'am, sai Allah ya ce, "Fala taku fi miryatin." Mun za mu tashi ko? Ɗari da, ok, to bismillah, bismillah.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Na'am.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. إن ربك فعال لما يريد.
Na, mun karanta fa ammal lazina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Za mu ci gaba, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wutan, waɗanda suke shaƙiyai, wato wanda Allah Maɗaukaki ya shigar da su wuta, to za su dawwama a cikin wutan. Sai Allah ya ce, khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Matuƙar ko kuma matsawar wato sama da ƙasa tana dawwame ko suna dawwame, to haka za su tabbata a cikin wuta, illa ma sha'a rabbuka, sai yadda Ubangijinka yake so. Zai ce inna rabbaka, lallai Ubangijinka fa'alun lima yurid, yana aikata abunda wato abin nan yake so. Sai malam yake cewa faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, illa ma sha'a rabbuka, faɗinsa tukunna ma damatis samawatu wal ard, menene ake nufi da wato wannan? Ya ka ce to Larabawa sukan ba da misalin abu, wato sai su ce maka cewa matuƙar sama da ƙasa sun tabbata a dawwame ko suna nan a dawwame, to ana nuna maka wato daɗewan abun. An gane daɗewan abun. Shi yasa sukan kawo a al'adansu, sukan sifanta wani abu da zai tabbata, wani abu da yake har abada, sukan sifanta shi da cewa matuƙar sammai da ƙasai wato suna dawwame. To sukan kawo wato wannan don a nuna maka wato dawwamansa, suna kawo wannan. Shi yasa aka yi amfani da ma damati samawatu wal ardu illa ma sha'a rabbuk, sai Ubangijinka in ya so. Sai malamai suka ce to faɗinsa sai istisna'i da ya yi ɗin nan, istisna'i da ya yi, malaman tafsiri wato sun yi fassara daban-daban dangane da abin da ake nufi da wannan istisna'i. Maganganu masu yawan gaske suka yi akan wannan istisna'i, ga wane ne zai koma. Sai ya kawo kaman Ibnul Jauzi cikin tafsirinsa Zadul Masir, wato ya yi maganan cewa wannan istisna'i da ake magana illa ma sha'a rabbuka ɗin nan, ana nufi wato yana komawa ne zuwa ga masu sabo daga cikin masu abin nan tauhidi.
Masu sabo, waɗanda sabo ya shigar da su wuta, to su ake nufi a nan. Dan an karantar da mu kafiri in ya mutu, in ya shiga wuta ya tabbata. Ga Allah ya ce khalidina fiha, to sai ya istisna'i illa ma sha'a rabbuka. Shine malaman tafsiri suka ce to istisna'i ɗin nan da aka yi sai waɗanda Ubangijinka yake so, su wane ne? To sai aka ce to waɗanda masu sabo cikin abin nan muminai, cikin ahlut tauhid, wanda sabo ya kai shi wuta, to lallai wannan za a samu wani lokacin da wato zai fita ta hanyar ceto. Kuma kamar yadda aka karantar da mu, in dai ba shirka ko kafirci mutum ya mutu ba, in sabo ne Allah zai azabtar da mutum iya gwargwadon wato sabo da ya yi. Za a samu lokacin da za a fito da shi daga wuta har mutum na ƙarshe wanda za a samu daidai da ƙwayar zarra na tauhidi a zuciyarsa, a ce a fitar da shi wuta. Sai ya rage waɗanda za su zauna cikin wuta ba su da tauhidi daidai da ƙwayar zarra. To kun ga wannan kar ya zama mana kamar yadda wasu suka ɗauka cewa tun da dai in an shiga wuta za a fita, to kada ma a shiga wuta. Wannan shine abun da ya fi. Don azaban Allah ba za mu kar mutum ya aminta da azaban Allah, ba abun wasa ba ne ba. To shine sai mu gane wannan. Dan wasu suna faɗi tunda za a shiga za a fita to ba damuwa. Shi dai kawai in dai ba zai tabbata ba, yana gani kaman azaban Allah ɗin wato zai iya ɗauka, ko yana raina wannan azaban Allah. Amma duk da haka dai ai rashin tunani ne zai kai mutum ya yi wannan. Tunda wahalan duniya ma in mutum ya shiga yaya so yake ya fita, ta kowane hanya mutum zai bi ya ga ya fita. Bare a ce wuta wanda za a ɗauki mutum a jefa shi a ciki, Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Kun gani wannan zai sa kafirai a ranar tashin alkiyama ɗin idan suka ga an fitar da masu sabo, su ma za su yi ina ma da a ce wato su ma musulmai ne. Su da sun nemi cewa su zama musulmai ne ma kawai, da ma sun karɓi musulunci. Saboda yanzu ana maganan waɗanda musulmai masu sabo ne, suna furta kalman tauhidi ɗin, amma kuma akwai sabo. Kuma sun ga yanzu ana tsamar da su, ana tsamar da su. Kamar irin wannan rayuwa da muke ciki, mutum ya yi laifi za a kulle shi jiran shari'a, wani za a yanke masa hukuncin kisa, wani za a yanke har sai ya mutu a prison. Wannan haka rayuwar take. Duk misali ne kawai wanda ma kawai akan babi dai a kusantar da shi ne. Amma wanda za a kulle ka, in ji ƙala rawi, a baka garin kwaki, a baka borgo, to ai ya ce wannan ba wani wahala a ciki ai. Tunda za a baka abinci, za a baka abin sha. In baka da lafiya, ko da dai ba za a kula da mutum 100% ba, za a dai ce a samu paracetamol ko wani abu haka, ko kuma a fidda shi ya ɗan sha iska. To wancan kuma an san wancan azaba ba za ka gama shi da wannan ba. To ko da wannan ɗin ne, tambayi waɗanda suka shiga. Ba wuri ba ne ba wanda mutum zai yarda ya shiga. Duk wanda bai taɓa shiga wurin can ba, idan ya shiga, in ya fito, zai gan yana da hankali ba zai sake komawa ba. In aka takaita wa mutum rayuwarsa, ko da a ce kar ka fita son kawai, an maka doka, an haramta maka kar ka fita son, ba kana gani kamar babu matsala ba, za ka fita gidanka, za to duk abin da kake ci komai kyawunsa ba za ka yi jiki ba, hankalinka ba zai kwanta ba, ba za ka taɓa jin daɗi ba. So haka akwai irin horo da ake wa mutane haka. To ko da wannan aka yi wa mutum, ko da a ce Adamawa kawai, kar ka fita Adamawa, an haramta ma mutum. To wanda yake da alakan fitan Adamawa akai akai, ko sana'arsa ko aikinsa, shi ma zai shiga wani yanayi, wani hali, bare kuma wato abin nan wutan jahannama. So saboda mun ji wannan, an ce istisna'i din yana komawa zuwa ga masu sabo cikin ahlut tauhid, za su zo su fita daga baya da ceton masu ceto. Ceton masu ceto sai ya lissafta mana mala'iku da annabawa da muminai, ya ce wayannan da bayin Allah salihai, wayannan duk za a ba su daman wato abin nan yin ceto. To idan aka ce ceto kuma nan ma ba abun da zai sa mutum ya sakankance ba ne, abun da ya ga dama ya ce wai za a cece shi. Kamar yadda ake karantar da mu kullum, mun riga da mun waye, duk wanda ya zo ya ce mu aikata abun da muka ga dama zai cece mu, To shi kansa ma bai san makomansa ba, bare kuma ya ce zai taimaki wani. To sannan ma mutum komai walittakansa, inda ya zo ya ce muku zai cece ku, to daga nan ya faɗi. In aka saka shi a babin ilimi, babin yadda manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallama, a nan shi a nan take kawai ku ce masa ya faɗi. Saboda nan ma ya sake wani shishigin da in yayi wasa, tunda yana da karatu, yana da ilimi, zai iya kafircewa Allah, wani babban laifi kuma zai iya shigowa banda wanda yake ƙoƙarin yayi. Saboda ceto akwai fuskoki kaman haka. Shi wanda za a cece shi, shi wanda za a cece shi na farko tukunna, shi ma sai in Allah ya yarda. Wanda za a cece shi sai in Allah ya yarda. Sannan wanda saɓo ne ya kai shi wuta, ba shirka ba, ba kafirci ba, ba shirka ba, ba kafirci ba. To shi wanda za a bashi ceton, shi kuma da farko shi ma sai in Allah ya masa izini, sai Allah ya yarda. Allah ya masa izini, eh, ka yi ceto, sannan Allah ya yarda. Idan Allah ya yarda, sannan ta ɓangaren wanda za a cece shi, shi ma Allah ya ba da izini shi ɗin a ceto shi, shi ɗin. So don haka kenan abu ne wanda mutum ba zai san shi ba sai in mun je. Da haka baka da tabbacin Allah zai baka izini ka yi, sannan ya yarda ka yi, sannan wanda aka za a cece shi, shi kuma shi wane ne, yaya yake tsakaninsa da Allah, Allah ya yarda ko yaya? To kun ga abu ne kawai duka sai in an je din mutum bai da tabbacin da zai ce eh, ni zan cece ka. Don hatta mala'iku Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai in ya yarda. Ya ce cetonsu ba zai yi ba. Nawa nawa ne cikin mala'iku wanda ba za su cetonsu ba zai amfanar da mutane ba, ba za su iya yi ba ma sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda sannan sai su yi. Su ɗin ma fa wayanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, sai Allah ya yarda sannan su yi. Bare ka dawo wato wanda daga farko ma ya riga da ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa bai ce maka ka aikata abin da kaga dama zai cece ka ba, bai faɗi haka ba. Ya ce ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah. To bare wanda zai zo shi ma wato yana aikata abin da ya ga dama sannan ya ce wato zai ceci mutane. So da haka sai mu gane wannan, kada a yaudare mu wato da haka. Haka wayannan Allah zai ba su dama a yi ceto har a zo a fitar da wato mutum na ƙarshe don rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya kasance a wancan lokaci waɗanda za su dawwama a cikin wuta ba za su fita ba, sun zauna cikin wuta har abada. Su ne waɗanda ake nufi khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka, kuma su ne waɗanda saƙo ya kai su, Allah zai cire ya ba da dama a abun nan nasu. Sai ya ce ku sani shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai aikata abun da yake so ne. Allah abun da yake so yake aikatawa, ba kamar mu ba ne ba. Mu abun da kake so ma baka isa ka aikata ba, amma shi Allah duk abun da kaga yake so shi din ne yake yi, ba wanda ya isa ya tambaye shi. Kai kuma zaka kwana da abu, gashi kana so ka yi kaza, gobe kuma kana ji kana gani abun sai ya canza, saboda baka da cikakken wato yanci na wannan. Kai din ma a hannun Allah kake, sai ya ga dama wato zaka aikata. So shi yasa aka ce kar mu faɗi wani abu sai zaka kar ka ce zaka aikata wani abu sai in Allah ya yarda. Kar ka ce zaka aikata abu gobe ko yaushe ne ne sai ka sa insha Allah, dan ba kai kake da wannan damar ba. So mu maida wa Allah wannan duk abun da ka faɗa ka sa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda. Ya Allah ka tsare mu wato abin nan da wuta. Sai Allah ya ba mu sifofin wato yan aljanna kuma su kuma wayancan wato shakiyan yan wuta, wannan kuma yan aljanna zai mana magana akai. Kamar jiya cikin bayanai ya zo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai Allah ya ce wa ammal ladzina su'idu.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك
Allah, wa amman lazina su'idu fa fil jannati khalidina fiha. Waɗanda suka zama mutanen kirki, suka bi annabawa, suka zama masu arziki wajen bin annabawa, suka yi imani, to su kuma fa fil jannati khalidina fiha, za su dawwama a cikin me? A cikin aljanna. Wayancan za su dawwama a wuta, wayannan za su dawwama a aljanna. Sai ba da misalin da muka karanta ɗazu, wanda Larabawa sukan ba da misali in za su yi magana cikin maganansu, su ce matuƙar wato sama da ƙasa na nan a dawwame, to kaza gashi zai faru, kaza ko zai kasance. Sai suka ce ma damati samawati wal ardu, wato matuƙar ko matsawar sama da ƙasa suna nan a dawwame, illa ma sha rabbuka, sai abin da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala yake so. To kun ga a nan wanda duk ya aikata aiki mai kyau, shi idan ya shiga aljanna ba zai fita ba. Wanda duk ya shiga aljanna babu fita. Ba kaman wanda ya shiga wuta zai iya fitowa, wanda sako ya kai shi. An gane wannan? Karkace illa ma sha rabbuka, akwai wanda Allah zai ce a kai fito daga baya, babu. Shi aljanna in an shiga babu fita. Allah maɗaukaki ya kai mu aljanna. Da haka kuma akwai kyauta mai yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu yan aljanna. Allah zai ta ba da kyauta, kyautan da ba zai yanke ba. Baya yankewa, ma'ana ana cikin jin daɗi, ana cikin mashi'a na Allah, babu iyaka, ba zai yanke ba. Babu iyaka. To don haka shi ya kamata ko ya zama dole akan mai hankali ya zaɓi rayuwan da ba zai ƙare ba. Ya zaɓi rayuwan da ba zai ƙare ba. Wanda bai da hankali shi yake zaɓen duniya. Bal tusiruna alhayata duniya wal akhiratu khairun wa abqa. Wanda duk ya zaɓi rayuwar duniya, to wannan bai da hankali, don ya zaɓi abun da ba zai dawwama ba, ya zaɓi abun da zai kau. Wanda kuma ya zaɓi rayuwar lahira, wato wannan kuma ya zaɓi rayuwar da babu rana da za a ce wato abin nan ɗin a daɗin abin nan ya ƙare, ko kuma a ce mutum ya fita. Kullum kawai daɗi sai ƙaruwa yake yi, kullum kawai daɗi sai ƙaruwa yake yi. To dan me mutum ba zai nemi wannan rayuwar ba? Allah maɗaukaki ya ba mu wannan rayuwar. Shi yasa sai ya kawo da ya ce ya kawo faɗin Allah ta ada'an gaira majzuz, sai ya kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, dan ku tabbatar wanda duk yanzu ya shiga aljanna ake bashi yake jin daɗi ba zai yanke ba, wanda duk yake cikin wuta yake wahala ba zai yanke ba. Sai ya kawo wannan hadisi yake cewa yuta bil mauti fi surati kabshin amla. Za a zo da mutuwa, Allah zai suranta mutuwa kamar suran rago, ƙosasshen rago wanda za ka gan shi irin na layya inda yadda ake so. To za a suranta mutuwa a surar rago. Ashe kenan sai ku fahimci mutuwa ma bawan Allah ne, bawan Allah ne. Yanzu mutuwa, umurnin da Allah ya ba mu mutuwa gaba ɗaya, mutuwa ya gama umurninsa, ya gama aikin Allah. So yanzu tunda ya gama, yaya za a yi da shi? Shi kuma da aka sai a zo da shi a suran wato abin nan rago. Idan aka zo da shi, fayusbahu bainal jannati wan nar, sai a zo a yanka, wato a yanka shi tsakanin aljanna da wuta. An gane wannan? Idan aka kawo tsakanin aljanna da wuta sai a yanka. Bayan an yanka, summa yuqalu ya ahlal jannati, sai a ce ya ku yan aljanna, abu ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, ku dawwama a ciki babu mutuwa. Ku dawwama a ciki, za a shelanta ne, za a faɗa. An gane? Za a ce to ku dawwama a cikin aljanna babu fita. Sannan a sake kiran yan wuta kuma, wa ya ahlan nari khuludun, kuma ku dawwama a cikin wutan nan, fala maut, babu mutuwa. Za a shiga, za a dawwama, sannan su ba za su mutu ba. Yan aljanna za su shiga, za su dawwama, ba za su mutu ba. Ta wurin yan aljanna kun sani jin daɗi ne kawai, wancan kuma wahala ne kan wahala kullum kullum. An gane wannan? To kuma aka ce ba zai fita ba, kuma babu iyaka, ba iyaka. Kai ta tunani, kai ta lissafi, babu iyaka. So kun ga ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wani abun da aka ce masa sabo ne, to ka kar ka yarda. Karka ce wai tunda ba za ka dawwama za ka yi sabo.
In kai wasa Allah shi yasa ya ce mana yakan aikata abun da yake so. So mu yi ƙoƙari duk abun da zai kai mu wuta, wato mu nisance shi. Sai dai abun da in mutum ya zame lokaci zuwa lokaci, da yake ɗan adam mu ba masumai ba ne ba, to wannan abun da ba za a rasa ba. An gane? Dama idan aka ce shi mumini ba wai wanda baya saba wa Allah ba ne ba. Gama garin muminai ba wanda baya saba wa Allah ba ne. Wayanda ba sa saba wa Allah su ne wayanda ake karantar da mu kullum, annabawan Allah da kuma wato abin nan mala'iku. To amma gaba ɗaya ana samu wato a sabo tsakaninmu, sai dai wajen sabon nan ma za ka gan shi nau'i nau'i ne. Wani baya aikata kaba'ira, baya yarda ya aikata duk abin da aka ce kaba'ira, zai nisanci kaba'ira. To abun da yake ƙanana ƙanana wanda dole ne wani lokaci ya faru da shi, to irin wannan ne tunda ya nisanci kaba'ira sai Allah ya gafarta masa wato ƙanana. To amma ba za ka ce kana cikin kaba'iran sannan kuma ka ce a gafarta maka ba, in dai baka cika sharuɗa wanda zai sa a gafarta ma wato mutum ba. So idan a rayuwa abun tsoro ne, yanzu in ana maganan kaba'ira, ƙarya na cikin kaba'ira ko baya cikin kaba'ira? Ƙarya na cikin kaba'ira. Yanzu yau da azumin nan dai, yau yau ɗin nan, tsakani da Allah a masallacin nan mutum nawa ne ba su shirga ƙarya ba?
Allahu Akbar.
So ya kamata muna bincika kanmu sosai. An gane? Wannan cikin Ramadan ɗin ma tukunna, bare kuma wajen Ramadan. Wani dama zai yi ƙoƙari ya waye rage, ya rage, ya rage saboda wato abin nan Ramadan. Ramadan na zuwa zai ce maka ya rage. In ɗan gaye ne zai ce wai yayi hangin na boot. To in baka fahimtar yaren su, kai zaka ce watakila ba zai sake buga ball ba ne. A'a, tsiya ne ba zai sake yi ba. Iskanci ne ba zai sake yi ba. Don haka yanzu yayi hangin na boot na ƙwallon shi, yanzu ba zai tsiya ba. So ka san ko su wane ne da irin yaren su. Da haka kenan Ramadan na karewa zai ɗauki kuɗin shi ya saka, ya koma tsiyan kuma. So kar mu yarda wato da wannan. Kun ga abun da muke gani ba laifi ba ne ba, kuma kullum muke ta yi. Kun ga babu kaman ƙaryan nan.
Kamar a waya kan ba ko.
Na ƙarya?
Eh, ɗazu wani na ji yana cewa mun wuce home, ka yi haƙuri muna nan kuma yana so.
Wannan ma babban ƙarya ne. Shi yasa na tambayi wani baba, dattijo ne, kafinta ne. An gane, sai na ce masa, "Baba, me yasa kai ba ka riƙe waya? In an zo neman aiki, an ne za a zo neman ka aiki, ba za a same ka ba." Ya ce, "Ɗana, ka sani me yasa?" Ya ce, "Wallahi na san in na riƙe waya zan yi ƙarya, amma yanzu tun da ban riƙe waya ba, wallahi ba na ƙarya. In za ka neme ni, in ka zo ka same ni a inda nake, in zan je in maka aiki, in je in maka aiki. Amma inda waya," kamar yadda Modibo ya ce yanzu, mutum yana nan sai ce maka yana kaza, kuma ƙarya ne. Ce gani nan zuwa yanzun nan, yanzun nan gani nan zuwa, ina na kama hanya na bar tasha, kuma ƙarya ne, ko shirin tashi ma bai yi ba. So kun ga wannan ma musiba ne wayan nan da kuke gani idan ba mu yi hankali ba. Yana da wuya ba kai ƙarya a waya ba. In har za ka ɗauki wasu calls ɗin, to yana da wuya ba kai ƙarya ba. Kuma ba wuya kuma, tunda ba matse ni za ka yi in maka ƙaryan nan ba. Ba wuya kuma. Abun da yake gaskiya kawai a lokacin in gaya maka shi kenan. Illa iyaka in baka son gaskiyar ranka sai ya ɓaci, daga ƙarshe kuma za ka dawo. Kai kanka za ka zo ka ce wane kam daɗina da shi dai in ba zai yi maka ba ko in ba zai haɗu ba, zai ce maka ba zai haɗu ba. Duk inda yake kuma in ya ce maka haka ne, to shi kenan an gama. To tsakani da Allah dai waye bai taɓa wannan ba? Kun ga sai mu lura, kuma kaba'ira ne. To Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Sai mu kula da ire-iren waɗannan ko? So kaga ashe kenan in aka yanka wannan mutuwar aka yi kaza, to shikenan an gama. Kowa zai shiga rayuwa na jin daɗi yanzu. Kowa zai shiga rayuwa wanda babu tsufa, babu mutuwa, babu rashin lafiya, ba gajiya, har abada ba zai ƙare ba. To don me kuma wannan rayuwa na wahala za mutum zai shagalta da shi? Yanzu kana gani in ba mumini ba wa yake jin daɗi? Sai mumini kaɗai shi yake jin daɗi a duniya.
Tabbas.
Saboda shi duk abun da ya same shi, in alkhairi ne ya sani me zai yi, zai gode wa Allah, ya ƙara jin tsoron Allah. In akasin haka ne kuma me zai yi?
Zai yi haƙuri, ya yi ƙoƙarin wato abin nan bi yadda Allah Maɗaukaki ya karantar, yadda sunna ya karantar, ya ci gaba da samun abin nan lada. Mumini kadai, kar ku ɗauki kuɗi shikenan an samu shine jin daɗi gaba ɗaya. Babu, babu jin daɗi. Mai jin daɗi shine mumini. So da haka sai mu kula da wato wannan saboda mu samu rayuwa na har abada. Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fala taku fi miryatin.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Na'am.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da gaya mana, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula'i. An gane, fala taku, kar ka kasance, fi miryatin, wato cikin shakka, mimma ya'budu haula'i, dangane da waɗannan abunda wato suke bauta ma. Kar kai wani abun nan abu shakka cikin bautansu. Abunda suke yi ɗin nan ƙarya ne, ɓata ne, jahilci ne, kuma suna bauta ma abunda iyayensu ne kawai suka bauta ma. Sannan abunda suke bauta ma ba su da wani hujja, dalili wanda suka dogara da shi wato yasa suke bauta masa. Kawai abunda yasa suke yi wato bin iyayensu jahilai, bin iyayensu waɗanda wato ba su san wane ne Allah ba. Da haka abun da suke yi Allah ya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi mai ba, ba zai yi kokonto ko shakka dangane da abun da suke aikatawa ba. Amma ana nuna masa cewa wato waɗannan ɗin da kan ɓata suke, abun da suke bauta masa ƙarya ne kuma kan jahilci ne, kuma suna bin iyayensu ne kawai, ba abun da shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ba. Tunda duk mun karanta a baya, sai su ce maka kawai su iyayensu yadda suka samu iyayensu haka su ma za su suke yi. An gane, ko da suna kan ɓata, akan ɓata ne suke tafiya. Da haka in ka samu iyayenka kan daidai, to ba wanda ya fi cancanta ma ka yi koyi da shi kamar iyayenka, saboda su suka haife ka, su ne ya kamata su baka tarbiyya. In suna kan daidai sai ka yi koyi da su, in ba su kan daidai ba za ka yi koyi da su ba. Illa abun da ya rage kawai ka yi ƙoƙari yadda za ka isar da saƙo wato zuwa gare su, ya za su yi su fahimci wato wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. In kai za ka iya isar da saƙon ka nuna masa, in kai ba za ka iya ba sai ka nemi hanyar da za ka yi, ko kaset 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 na karatu za a iya ka kawo masa yana saurare. Akwai wasu iyayen kuma ba su da damuwa, za ka iya gaya musu duk abun da ka gani ba daidai ba, za ka iya gaya musu. Su ma za su tambaye ka tukunna, su ma za su tambaye ka. So wannan kenan kun ga baya zama wato abin nan hujja. Da haka shi yasa ya ce daga abun da suke waɗannan abun da suke bauta masa, ai ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum min qablu. Ba wato wannan abun da suke bauta masa kaman dai yadda iyayensu wato suka bauta ma wani Allah tun gabanin haka, to haka wayannan din masu ma suke yi. Kenan tun wancan zamunna da shu ya shuɗe na annabawan nan da suka zo zamani Annabi Nuhu, Annabi Lutu, annabi wane ne, Musa, annabi, to duk wato wa'ancan ɗin kamar yadda wa'ancan ɗin suka bauta, suka bi abunda iyayensu suka bauta musu, to haka wa'annan ma su ma suna koyi ne da abunda kuma iyayensu wato suke yi. Shi yasa suke cewa su ba za su bar abunda suka tawar da iyayensu suke aikatawa ba, su bi abunda yaro ya kawo musu. Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan me zai zo ya raba su da abunda iyaye wato suka gada wato daga iyaye? An gane? To wannan sai Allah ya nuna mana cewa tunda abunda su suka zaɓa suke bauta masa wanda Allah bai faɗa a bauta masa ba, to kowa Allah zai cika masa, Allah zai saka masa wato nasibinsa, ladansa. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum, lallai mu za mu cika musu wato nasibahum, rabonsu, ghaira manqus, ba za a rage musu kome ba, ba za a tauye kome ba. Mana abunda suka aikata na saƙo shi ɗin za su gani, za a cika musu abunda suka aikata, za a zo musu da abunda suka aikata.
Allah ba zai rage musu ba, Allah kuma ba zai ƙara musu ba. Dan kawai yana son azabtar da su, ba zai ƙara musu wato abin nan, wani abin nan zunubi ko yadda zai ko wani laifi ba. Wato kowa zai zo da laifinsa ne kawai, kamar yadda ake kawai an laysa lil insani illa ma sa'a.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
Kun ga ayan nan na
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Na babu abin da yake kan ɗan adam face abin da ya aikata kawai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, abin da ka aikata. Sai aka ce maka wa anna sa'ayahu sawfa yura. Aikinsa da ya ɗin nan da sannu shine za a nuna masa, za a kawo aikin ya gani, ga abin da ka aikata, ga abin da ka aikata. Ba zai yi ka aikata in gani ba, ba zai yi in aikata ka gani ba. Kowa za a bashi a takardarsa, kowa za a bashi a takardarsa. Ya rage wanda ya samu sakamako mai kyau shi zai nuna wa mutane yana jin daɗi, ha umuqra'u kitabiya, ba zai ɓoye ba saboda ya samu sakamako mai kyau. Wanda bai samu sakamako mai kyau ba kuma yana nan yana nunnokewa, baya so a gani. A wancan lokaci kuma ba yadda za a yi ba a sani ba, tunda hisabin gaba ɗaya muna nan za a yi, kuma kowa zai gane kowa. Dama in ka san shi to za ka gane shi. Kuna kasuwa tare da shi za ka gane, kuna zuwa karatu tare za ka gane. Ba kar ka yi tunani wai ba za ka gane Jauro ba. A heftan Jauro, Jauro ko heftete, kowa zai gane kowa.
Allah ya ba da lada.
Amin. To ashe kenan shi yasa aka kira da ranar ranar fallasa, ranar tonon asiri. Dan in ba za a gane cewa ya yi abu mai kyau har ya ji kunya a tona masa asiri ba, to akwai wani abun da ya rage. Da haka sai an ba da cikakken adireshinsa tukunna. Wane dan wane, dan Adamawa, dan Najeriya, dan Adamawa, dan son, dan anguwan kaza, dan kaza, kowa sai ya gane, sai a kawo abubuwa. Allah, Allah, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Shi yasa aka ce yawma tublas sara'ir. So mu kiyaye wannan yinin. Dan Allah kada ya kasance karatuttuka da ake karantar da mu kullum, ko a tafsiri ko wurin majalis da ake mana, ya kasance mu ji karatun nan mu taru a cika a watse kawai. Ta in waɗa banniɗo nafai. Amma idan muka yi ƙoƙari muna ɗabbaƙawa, to kowa zai ji daɗi, da mai karantarwan da kuɗi duka komai zai tafi mai kyau. To amma babu kyau kuma kana gaba kana zuwa karatun malam kullum, kana ɗaukar littafi kaza kaza, ya zo ya ji ka kuma. Yanzu kamar ɗazu wanda malam ya ji yana waya ya ce yana kaza, wataƙila ɗalibinsa ne bai sani ba, Modibo ɗo sala nani mo. Kuma kullum ana karantar da shi ƙarya ba kyau, kaza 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 kaza, bai sani ba. Kaga da zai san malam yana kusa da shi ba zai yi ba. To amma kaga waye kamata ya ji tsoronsa kuma? Allah. So da haka kullum muke ganin girman wa? Girman Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane wannan, za a cika musu. Na'am, sai Allah ya ce walaqad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad atayna Musa alkitaba. Haƙiƙa mun ba mu Annabi Musa alaihi salam wato littafi. Mun san littafin da aka ba ma wato Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ba shi littafi, Allah ya tura shi zuwa ga mutanensa kamar yadda muka karanta a baya. Ya je ya karanta musu littafin, wato ku dawo ku bi Allah shi kadai, ku kadaita Allah, kar ku yi shirka, kar ku yi kaza, Fir'auna ka ji tsoron Allah, ka yi kaza. Aka yi ta wa'azi ba, amma menene? Fakhtulifa fihi, sai aka saba wa juna a ciki. An gane, wasu suka ƙi yarda. Gashi an kawo an karantar da su, sun saba, sun saba ma abun da littafin ya karantar. To wannan kadai ya ishi laifin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai halakar da su a take, tunda.
Da an zo da littafi an karantar da su, sun saba abun da aka littafin ya karantar kuma. Ya ishi Allah a taken nan ya halakar da wato wa'annan mutane. To amma me yasa Allah bai halakar da su ba a lokacin, har sai da aka yi ta fafatawa, har sai da aka je har inda aka karantar da mu, wato Allah ya halakar da Fir'auna da jama'ansa? Saboda faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, "Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum." An gane, ba dan kalma Allah ya riga da ya gabata, ya wato daga Ubangijinka ya riga da ya gabata ba, to laqudiya bainahum, da Allah ya yi hukunta tsakaninsu. Da Allah ya yi hukuncinsa nan take. To amma maganan Allah, kalman Allah shine wanda dama ya ce wato akwai lokaci da ya sa iyaka, in lokacin ya yi wato zai halakar da waɗanda ba su yi imani ba, in lokaci ya yi zai kaza. To ba don wannan ba, to da Allah ya halakar da wato al'umma a wancan lokaci nan take da suka saba ma wato annabinsu. An gane wannan? Saboda kuma Allah ya sani bisa ka'idan yadda ake karantar da mu, baya azabta al'umma har sai ya tura mata wato manzanta. A manzannin kuma sun je sun yi karatu, an yi karatu, an yi karatu. Idan lokacin azabtarwan ya yi, kamar yadda muka karanta a baya, shikenan sai a cewa annabin in akwai umarni da Allah zai bayar, ɗauki iyalanka ka tafi, ka yi kaza ko ka yi kaza, yanzu alkawarinmu zai zo, al'amuranmu zai zo, halakar da su zai zo, to lokaci ya yi. To ba don haka ba, to da Allah ya kama duk wanda ya saba masa. Ko mu ɗin ma yanzu haka, ba don alkawarin Allah ba, ba don addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana saba wa Allah, Allah zai iya kama mutum nan take ya hukunta mutum. To amma jinkirin kuma zuwa lokacin da ya alkawarin, shi ma rahama ne a gare mu, shi ma tausayi ne yake nuna mana, saboda kamun zuwa lokacin, wato watakila mutum ya tuba, watakila mutum ya tuba. Sannan shi yasa ya tura ana ta karantarwan. Kana aikata sabon, yau ka ji karatu, gobe ka ji, jibi gata ka ji, sai kaga ka fara ragewa a hankali a hankali, kamun ka ankara shikenan, alhamdulillah, wato ka nisanci saba wa Allah. To kaga yayi amfani. Kun ga ashe gaba ɗaya Allah yana son mu da rahama. Dan ba wanda ya isa ya tilasta shi ya bi mu a hankali, a hankali, a hankali kamar yadda muke tafiya yanzu. Tunda ba wanda ya isa ya tambaye shi, sai dai mu ya tambaye mu. To amma har tunda yana tausaya mana, yana jinkirta mana, to me zai hana mu kuma mu yi amfani da wannan damar, mu yi amfani da wannan lokacin, tun mutuwa bai zo ba, tun gargara bai zo ba, sannan tun mutum bai yi rashin lafiyan da wato ba zai sake iya bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Sai mu ci moriyar wannan lokacin kamun wato mutum ya zo ya shiga irin wa'ancan wato abin nan matakan nan da imani a lokacin kuma ko wani abun da zai da wuya ya masa amfani. Ina fata an gane. Shi yasa yana da kyau wato mu tarbiyyantar da kanmu bautawa Allah, kiyaye Allah tun muna da lafiya. Tun muna da lafiya, tun kana saurayi. Kar ka ce, "A'a, wai sai shekaru ya ja, yanzu ai lokacinka ne, yanzu lokacinku ne." Wani lokaci har iyaye suna taimaka ma 'ya'yansu da wannan. Idan aka yi magana kaza ce, "A wakkati maɓɓe on ai o tammi accugo." Alhali kuma ya balaga, komai ya zama abu na wajibi, ya zama wajibi a kansa, na haram ya zama haram a kansa. Sai a ce ba haka ba. Kamar tambaya da safe mata suka yi, wata ta kai, wata tana shekaru 13 ta fara al'ada, amma idan aka ce ta yi azumi, mahaifiyar sai ta hana. Yanzu haka wai ba ta azumi a cikin wannan watan Ramadan. Wai sai ta ce wai o hewtai tawon, o yottai tawon, wai bata kai ba, wai bata yi kaza ba. Shi ne nake gaya musu cewa Allah ya sa ke mahaifiyar kina wurin. Yanzu ai ba bambancin ki tsakaninki da yarki yar shekara 13. Yadda kike jin kanki yanzu haka ita ma. Sai dai kawai ke ki nuna mata ke kika haife ta, sannan kuma wannan kawai za ki iya nuna mata. Amma in ba haka ba, abun da aka haramta miki yanzu yana kanta. Abun da aka wajabta miki yanzu yana kanta. So yanzu ashe kenan kuna daidai ta fiskan me? Ta fiskan shari'a. Wataƙila kawai abun da za a ce ita ba ta yi aure ba. So a ce akwai wasu hukunce-hukunce da har yanzu wataƙila ba zai iya hawa kanta ba har sai ta yi aure da sauransu. To amma kun ga kuna daidai kenan. So iyaye ya kamata, mu iyaye maza kuna bincika wannan. Ya kamata kuna bincikawa. Yanzu wani bai san yaushe ma Ya ƴarsa ya take wankan haila ba, ya take kaza, ya take kaza. Da yawa daga cikinmu ba mu san wannan ba, ba mu damu da wannan ba. An bar ma iyaye matan, iyaye mata kuma an ce muku karatun mata kafirci ne. Ba haka aka gaya muku ba? Haka ake gaya muku, wai karatun mata kafirci ne, keferaaku on jammu ngoroɓe. Wai masu karantar da matan nan, karantar da mata in ba neman matan mutane ba, ai karatun neman matan mutane ne kawai. Na ce, matarka 'yar dukununu ma wanda kai ma kawai ka san ba yadda take, wa ya damu da irin da wannan? In ka bincika mai surutu nan shi kansa sai ya rufe idonsa kamun ya je kusa. Ya zama masa dole ne kawai. To amma kuma kana wani zargi wanda ba haka ba. Haka ake gaya muku. To tunda ba sa karatu, an bar su kuma su ne tare da 'ya'yanmu matan waɗanda suka kai wato munzali na balaga, wanda tsakanin mahaifiya da 'ya, at least abin da za su iya tattaunawa, kai mahaifi za ta ji nauyin yadda za ta zauna da mahaifinta ta tattauna wasu mas'aloli da kai. An gane wannan? Sun zo sun biye ma wani bagidajen malamin da yake yawo shekarun baya, ya ɗauki ƙur'anai guda bakwai a kansa, yana rantsuwa, yana cewa in karatun mata ba kafirci ba ne ba, kar Allah Maɗaukaki ya ba shi dama ya saukar da Alƙur'ani. Daga inda za ka gane jahili ne ma, zai ɗauki ƙur'ani ɗaya sai ya sa a kansa, ya ce, "Ƙur'ani nawa wannan?" Sai a ce ɗaya. In ya ɗauki biyu, a ce, "Nawa?" Biyu. In ya bakwai, sai a ce, "Ƙur'anai guda nawa?" Wai guda bakwai. To abun da ke cikin littafin papers ɗin ga daban-daban ne, ba duk ɗaya ba ne ba? Duk ɗaya ne. So a taƙaice, 'yan uwa, kada ku biye ma wannan, dan akwai waɗanda matansu suna son zuwa karatu, akwai waɗanda matansu suna son zuwa tafsiri, sun ce ba su yarda ba, wai haramun ne. Har ka ce wai haramun, kai da baka iya fara'idul wudu'i ba, in za a ritsa ka ba za ka iya ba, bare a je wasu mas'aloli, kana cewa wai haramun su zo. So ku ji tsoron Allah.
Allah ya ba da lada.
Ku ji tsoron Allah. Dan matsalolin muna fahimta daga matan ku ɗin. Wani abun suna furtawa, to za ka gane ina ne. So da haka sai mu kula da irin wannan, wato abin nan tafiyar. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. To don haka ba dan maganan Allah ya riga ta alkawarinsa ya ba da lokaci ba, to da ya halakar da su gaba ɗaya. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa innahum lafi shakkin minhu murib." Wa innahum, lallai su, lafi shakkin, sun kasance wato cikin shakka, minhu murib, a cikin kuma abin nan kokonto daga abin da aka karantar da su. Sun ƙi yarda, suna gani ba daga wane ne ba, ba daga Allah ba tabaraka wa ta'ala. A ce musu Allah sai su ga a'a, kamar mutum ne ya kawo. Annabawan ma sun ce daga Allah, su ma sun ce annabawan su suka kirkiro. Haka suka yi ta gayawa wato annabawan Allah, haka suka gayawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka yanzu kai ma in ka karantar sai mutum ya ce maka wai a'a, ai wannan kai ka kawo, wai ku kuka kirkiro. Wanda ma in ka ajiye masa littafi ba zai iya karantawa ba. Amma wai yana gaya wa malamin da zai buɗe Ƙur'ani ya karanta, malamin da zai ɗauki Bukhari ya karanta, Muslim ya karanta, ya karantar da mutane, sai ya ce a'a, wai wannan son zuciyarsa ne. Kana ja da wanda Allah ya tsakaninku haka, hannun riga tsakaninku, kana ja da shi. Ya faɗa wai kai ma kana da wani ɗan abun da ɗan ka jiwonka kaɗan, sai ka ce wai ba haka ba ne ba. Wanda zai cire kuɗinsa ya sayi littattafai, ya zauna ya hana kansa bacci, ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, ya yi ta karatu. An gane wannan? Ya hana kansa tufafi mai kyau, ya hana kansa motan hawa mai kyau, ya hana kansa kaza, saboda al'umma su gyaru. Saboda al'umma su gyaru. To wanda ya ba da wannan lokaci, kai da baka cikin komi, baka cikin karatu a babin komi, sannan kai ne idan aka faɗi abu sai ka ce wai ba haka ba ne ba, ɗo kana ɓe waddi ko Yahudanko'en. Haka za a ce wa mutane, abin da ake cewa kenan, ɗo ko Yahudanko'en. To baka research, Modibbo yana research, yaya zai yi, ya za ka yi ba za ka ji abin da baka taɓa ji ba? Yana bincike, baka bincike. To kai ɗin ma in za a ajiye ba binciken da za ka iya ma. Baka da idon binciken. Ga idon kaman abin nan, kaman idon mota. Amma an ajiye maka ba abun da za ka iya. To ɓe waɗi ni a laari ni sai a biya kai, amma on ɗo habda on ɗo janga bindi ma saka ɗo. Ba haka suke faɗi ba?
Modibbo amin wi a'a, anni ma saka, bindi ka ma saɗi. Malam ya ce kai ne baka da wasali, amma rubutu kam da wasalinsu suke.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, kai ne baka je kana karatu ba. In ka je kana yi a ɓata yau, gobe a yi kuskure, a gyara, jibi a yi kaza, shikenan har a ɗauka. Haka abun yake. So da haka sai mu kiyaye wato wannan. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa inna menene?
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Allah ya ce wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Wato kowane ɗaya daga cikinku Allah Tabaraka wa Ta'ala zai cika masa, Ubangijinka zai cika masa, zai cika musu aikinsu. Kowane ne, duk abun da ka aikata Allah zai cika maka. In mai kyau ne za ka ga mai kyau, in wanda bai da kyau ne wato za ka ga wanda bai da kyau. Duk ayyukan da muke yi, kowa Allah zai bashi daidai abun da ya aikata. In 100 ka aikata, daidai 100% za ka samu, in 70 za ka samu, in 80 za ka samu, in 60, duk yadda ka yi. Allah ba zai rage maka ba, Allah ba zai ƙara maka ba. An gane, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala dangane da abun da muke aikatawa, Allah yana sane da shi, kuma Allah Maɗaukaki zai ba mu labari. Allah yana sane da wannan. So da haka sai mu yi ƙoƙari mu aikata abun da zai tseratar da mu, wato abin nan daga azabarsa. Tunda mun sani abun da muka aikata, wato za mu samu, za ka same shi wato a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai Allah ya ce fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Ƙarasa.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Na'am. Wannan aya da Alaramma ya karanta yana daga cikin ayoyin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sa shi furfura. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. An gane? Duk da cewa an nuna mini saura minti 5 ne ko? To akwai wani tambaya da yake hannu. Za mu dakata a nan sai mu karanta tambayan don lokacin ya tafi yadda ya kamata ko? Gobe sai mu tashi fastaqim kama umirta. Kai kuma sai ka gaya mana me yasa ka furfura? Halare ne ko waɗi? Yawwa, kaga in karatu ne, bincike ne yasa ɗi laaɓi ɗo ka nayi, alhamdulillah, ɗi laaɓi ɗi kayru. To masardi on waɗi laaɓi bo to na ayi kadi ɗo pat. Allah ya sa mu dace. Na'am. Yadda suka rubuta ne, wani rubutun sai ka yi ta ƙoƙari tukunna sannan ka haɗa baƙi. Yawwa. Ina cewa assalamu alaikum, ga tambaya na kaman haka. Tambaya na a nan ita ce, shin tasbihi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko hailala dole sai an yi shi a kan harshe ne, ko in an yi shi a cikin zuci ma wato yayi? Abin da yake nufi kenan. To ai in a cikin zuci ne kam baka yi ba, ai tunani kake yi. A ɗon numa on, ka yi shiru gum, kaga ba abun da ka yi. To gaskiya ana wannan kuskure ko? Ana wannan kuskure. Lallai dole leɓɓanka su motsa. Wannan shine zai tabbatar da kana yi subhanallah, subhanallah, subhanallah. To wannan shine kana yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, kana yi. To amma kawai ka yi shiru kana tunani, to wannan tunanin salatin Annabi kake yi. Tunanin salatin Annabi kake yi, ba ka yi ba.
To don haka sai ka furta, sai baki ya motsa, leɓɓa sai sun motsa. An gane? Kaman kuma wurin sallah inda ake ɓoyewa, ɓoye karatu, za ka ga mutum zai zo Allahu Akbar, sai ka ga ya gum kamar zai ɗauki hoto. Can sai ya kama gwiwa. A yi'ata tondi maako mai ɗo dimba, tondi mai a yi'ata ɗo dimba, hunduko mai a yi'ata ɗo dimba. To ɗo kana a yi'a jangay, Fatiha mai ma a ɗon numa on. Yawwa, to amma in kana, in baki, in har abin nan na motsawa, in leɓɓa za su motsa, to lallai harshe ma zai motsa. To wannan sai yana nuna cewa eh, kana karatu. So don haka bawan Allah, lallai sai abin nan na mutum ya motsa. Leɓɓa sai ya motsa tukunna tondi ma ɗo sai to dimbi, ɗemngal ma dimba, nden nden ta holla ɗo a ɗo waɗana mo salatu. Amma to a sirwi ni tan ɗon ka a ɗon numa on. To ɗo bo ko a numi bo na a yi vurtay, waɗaaka ma, tunda tunani ne. Don haka sai a gyara ko?
Na sha zuwa Makka da tunani wallahi.
Ko? Kaga ya ce ya sha zuwa Makka da tunani. To Allah ya kai mu duka a zahiri. Eh, duk wanda bai je ba Allah ya kai shi. Na'am.
A ƙarƙashin wannan, ko da bakinka bai buɗu ba, idan ya yi rawa shin ya yi, ko kuma lallai sai baki ya buɗu?
Ka yi mu gani. Ka kwatanta mana yadda ka faɗan nan mu gani. Yadda ya yi nan zai yiwu? Dole zai motsa. Yanzu ka karanta mini Fatiha a asirce. Ka ga in kai shiru haka, tunani kake yi, amma to kaga karatu yana fitowa. So Allah ya sa mu gyara. Kuma ina son yi amfani da wannan damar mu in ja hankali ku. Kun ga san Allah, wani aboki ne ya ce, "Malam, tun ban san ka ba." To kuma za ku iya cewa tun ba ku san ni ba kun san Allah, ba laifi ba ne ba. To amma girman abun ne kuma abun gaskiya ya abin nan nawa sosai. Iyalanku fa akwai matsala wurin ibada. Wallahi akwai matsala babba. Don nakan jarraba su in muna karatunsu da safe. Nakan tsaya in jefa tambaya. Ko in mun tsaya, to in sallah ya yi kaza, ko in yi kaza ya za a yi, ko in tsarkin ya yi kaza ya za a yi, in ya yi kaza, wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. So kana da'awan kai Ahlus Sunna, amma baka kula da gida ba. Kowa ya je bincika daga tsarkin yadda matarsa take yi, yadda take alwala, yadda take sallah. Wannan kowa ya je bincika wannan. An gane wannan? In sallah ya ɓaci, ya za a gyara, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Kowa ku je ku bincika, za ku sha mamaki. Kai ɗin ko kuma kai ɗin kamun ka je ka bincika, kai ma sai a bincika ka tukunna ko, sai ka samu me za ka je ka karantar. Ko kuma maza maza ka yi wayon wannan bawan Allah, wai zai yi karatu ne, matansa biyu ne ko uku, suka ce za su yi karatu, an ce fa ya karantar, namiji ya karantar da matansa. Su suna so, ya ce to ba damuwa, karatun na ranar Laraba za a fara, tunda ana fara karatu mostly mafi yawa a zaure in za a fara karatu a ce nyande Alarba a wara a fuɗɗa sarfu. To sai shi ma ƙaramin yana da wayo ai, ni na yarda da wayonsa. Da haka ya ce ba matsala, ya siya musu kawaidi guda uku. Sai ya raba musu da guda huɗu da nashi ɗaya, sai ya ɓoye ɗaya. To kai ma ka yi haka, da sassafe ka gudu ka je wajen Sheikh Albongoyi, ka je ka ɗibo, kai ma sai ka dawo ƙaramin malami ne. Ka bar, tunda ya halatta ka bar gemu in ya so kana haka ƙaramin shehi. Amma yawwa. Wannan yana da kyau. Da haka sai ya je ɗiba, da ya je ɗiba daga alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu wal wahdaniyatu, ko yadda suka kawo abun, ko in ban manta ba ko. To da ya ɗibo guda biyar ɗin nan, ya dawo ya haddace su, ya ce to Laraba mai zuwa za a fara karatu. Kamun Laraba aka shirya wurin karatu, ya ce to karatun na a shirya. Soodi daago, soodi ko ɗume, waddi, sai ɓe ve'ita, moodibbo vurti. Kar ka yarda matanka ta gane akwai matsala, kar ka yarda. Amma ka fahimta ta fi ka kuma sai ka sa littafi a gabanta ko? Yawwa. Shikenan ya zo suka zauna, ce to yau za a fara karatu. Yana jin kansa. Ya samu abubuwa guda biyar. Alwujudu wal qidam wal baqa'u wal mukhalafatu wal wahdani, ya samu abubuwa kaman guda biyar. So da ya zo sai ya ƙara musu guda biyu. Ya ci ba su alwujudu wal qidam. Sai ce to shi karatu a hankali ake yi.
Shi kuma yana da reserve guda nawa? Yana da reserve ko ta ɓaci ko ta kwana. To heɓa yoyo zarfiya Modibbo yana da guda uku. Yawwa, to haka abun yake. Sai karantar da su biyu, sai ya ce musu to ai wannan a hankali a bita a haddace. So kaga in kasuwanci bai samu ya je ya ƙara kan uku ba dai yana da nawa? Yana da uku. Kuma in yana da wayo zai je ya ƙara shi kuma ko guda uku kuma ko yana da shida ko wani abu. To haka yake ƙara musu, haka yake ƙara musu, haka yake ƙara musu. Kamun a ankara gaba ɗaya an gama ƙawa'idi, shi ma ya yi karatu. Kun ga?
Da kai magana ka tambaye su akan jinnu, asalin kalmar jinnu. Wani matan shi ta tambaye shi sai ya ce mata yana cin azumi lokacin. Da yamma sai ya zo tambaya na shi ya ce
Yo, kaga wannan ma wayo ne. Muna karatu na tambaye su menene jinnu, me yasa aka ce aljani jinnu, aka yi kaza, ku je ku nema. Shine Alaramma ya ce sai wata ta tambayi mijinta menene jinnu nan ne kan an ce jinnu me ake nufi? Sai ya ce wai yana jin azumi sai an yi buɗe baki. Ya zagaya ya tambayo ya koma. Eh, ai, na yarda da wayon shi. Na yarda da wayon shi. So haka ake so mu zama ko? So ƴan uwa, wallahi ku je ku bincika, akwai matsala. Mu dai muna abun da muka iya. Kuma a irin karatunmu nan ba zai wadatar ba. A irin karatunmu ba zai wadatar ba. So kowa ya je ya yi ta ƙoƙari. In baka iya ba, nda modibbo ɗon ɗo jangina tawo. Sai ka je ka ɗauki biyar kai ɗin ma sai ka dawo. Sai ka dawo ka ba da biyu ka ɓoye uku. Ka ci gaba da haka ne. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan, abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure bisa tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi, Allah maɗaukaki ya gafarta mana. Allah ya yaye mana wannan fitintinu da musiba da muke ciki. Bari Sheikh ya mana addu'a.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا.
آمين. آمين يا رب. آمين، آمين. آمين. آمين.
وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
اللهم اجعل القرآن نور صدورنا واجعل القرآن جلاء أحزاننا.
آمين.